Kuma na daɗe ban ji taro da ya ban mamaki irin wannan ba. Kun san mamakin da ya bani? Waɗanda suka kira taron nan ƙarƙashin ƙungiyarsu a jiya da yau da ɗazu da yanzu, alaramomin da aka gayyata sunansu 'yan bid'a mushrikai. Shin an yadda su musulunta ne za su je su karanta ƙur'ani Abuja, koko suna nan a mushrikan aka gayyace su? A jiya da yau da ɗazu da yanzu, mabiyin ƙur'ani da ya ce ya ji ya gani abinda ƙur'ani ya sa shi zai yi, sunansa kafiri, ɗan tatsi ne, ɗan ƙalaƙato. Wancan gayyatar da zai amsa a wannan matsayin na kafiri zai amsa ta ko a matsayin an musuluntar da shi? A jiya, a yau, a ɗazu, a yanzu, ɗan shi'a kafiri yake a wajen waccan ƙungiyar. Shin gayyatar da aka yi mai Abuja, an aje kafircin a musulmi zai je sai ya dawo a makala mai kafircin, koko ya labarin yake? A jiya, a yau, alaramomin tsangaya a ɗazu a me 'yan gargajiya suke gidadawa, kuma su ma an ce an gayyace su su tafi duk da gidadancin su karanta ƙur'ani Abuja. Shin an yadda yanzu ba 'yan gargajiya ba ne, musulmi ne?
Haka 'yan ɗariƙa ma haka. Kai.
Shekara nawa ana kiran 'yan ɗariƙa mushrikai, 'yan biɗa? Shekara nawa ka ce ƙur'ani aka yi maka ƙarya da ƙazafi, wai sunan kaɗan tatsi ne, wai sunan kaɗan ƙalaƙato? Shin idan waɗannan jama'un da na lissafo suka ce ba za su ba, a ina alaramomin suke? Waccan ƙungiyar waye alarama?